أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya amince rayuwarmu ta kawo yau wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, wanda shine yammaci na 11 ga watan ɗaya na Musulunci, watan Al-Muharram. Hijira ta Annabi sallallahu tana da shekara 1446. Ya iya zama yau 16 ga watan bakwai na kalanda miladi Annabi Isa ɗan Maryam 2024, in hakan ya tabbata. A kar mu manta da abin da muke karantawa yau shine muna karatun littafin da ake kira da suna Al-Fiqhul Muyassar wa Adillatihi min Al-Qur'ani was Sunnah na Malam Abu Aziz. Kuma mun ɗan taho da ɗan nisa daga cikin littafi ɗin, har mun kawo daidai shafi na 271. Alaisa kazalik? Na'am. Wannan shafi na 271, daidai gabar da za mu tashi a cikin shi ita ce ma yaqa'u bihi talaqu, ma yaqa'u bihi at-talaqu. Karamanta muna karatu ne a cikin babin saki, babi na rabuwa aure tsakanin ma'aurata. To za mu tashi wannan gabai, abinda saki ke aukuwa da shi, abinda saki ke tabbata da shi, shi za mu karanta. Akwai abubuwan da saki baya tabbata da su, kamar abin da muka karanta can baya, sakin mai kokanto, mai wasuwasi kenan ko, da sakin wanda yake cikin kuskure, da alhazil, duk mun karanto shi can baya. To yau za mu ji da menene saki yake tabbata. Kowa ya ga wajen? Na'am. Yaqa'u talaqu bi kulli ma yadullu ala inha'il alaqati zawjiyya, sawa'un a kana dhalika bil lafz am bil kitaba ila zawja am bil ishara min al akhras aw bi irsali rasulin. Wayannan su ne abubuwan da saki yake tabbata da su ko yake aukuwa da su. Abinda malam ya ce anan shine at-talaqu, kaga saki, ya ka'u yana aukuwa bi kulli ma yadullu ala inha'il alaqati zawjiyya, da duk abunda yake nuna cewa lallai alaƙa, mi za mu fasara alaƙa da shi da Hausa? Eh, har yanzu ba je Hausa ba. Dangantaka, na'am. Alaƙa ko kusa yahi kusa kusa. Wato saki yana aukuwa da duk abin da wato dangantaka auratayya tsakanin miji da mata yake ƙarewa, inha yake ƙarewa. Duk abin da ke nuna cewa wannan alaƙar wane da wance ta kawo ƙarshe, to saki yana tabbata da wannan abin da yake nuna haka. Jama'a, an fahimci daidai gaban nan? To in ma ba a fahimta ba, sai mala ya ce sawa'un, duk ɗaya ne. A shin yanzu Kana zalika, yani at-talaqu shike da zalika. Kana zalika at-talaqu bil lafzi, wancan sakin da ake magana, shin ya zama an yi shi ne da baki, lafazi, haruffa da haruffa sun fito daga bakin mijin zuwa ga matai? Jama'an gane? Duk ɗaya ne, ya zama haka nan? Am bil kitaba ila zaujati, ko dai alƙalami ya ɗauka da takarda ya rubuta zuwa ga ita matai. Kitaba ila zauja ya shafi ka rubuta da alƙalami zuwa takarda ka miƙa. Ya shafi ka rubuta alkitaba, ka yi tafin a cikin waya ko cikin kwamfuta ko ma a ina, ka rubuta ka tura. Duka alkitaba ne ko? Duka ya shafi haka. Eh? To, a dai kula da abin da ake waɗi. Am bil kitabati ila zauja, ko da yin rubutu ne zuwa ga matai. Am bil ishara min al akhras, ko da ishara ne, ishara aka yi daga mijin nata bebe ne. Jama'a, muna da mutane masu matsala kamar guda biyu. Akwai bebe, akwai kurma. Akwai bebe, akwai kurma. Amma mu a namu ƙasa Hausa duka abin da muke kiransu kurma, duk kurma muke kiransu, amma da bambanci. Wane ne ake ce ma kurma? Eh? Shine kurma. To wa ake ce ma bebe? Shine bebe? Kamar na saba da ku. Kamar na saba da ku. Shine bebe? Aha. Ai kurma. Eh? Yanzu haka aka raja'a zuwa ga wannan ko? Kurma fa shine baya jin abun da kake faɗi, amma in yana magana kana iya fahimtar shi. Ga ya can yana faci bakin hanya. Eh? Kurma shine wanda baya ji idan kana magana, bai jin abun da kake faɗi. Amma kai idan yana magana za ka gane me yake faɗi. Ga ya can bakin hanya na ce muku yana faci. Eh. Ai in yana magana kana gane abin da yake cewa. Amma shi za ka shekara magana bai jinka. Bai jinka. Amma bebe shine wanda ba kunnuwan ba bakin. Babu kunnuwan ba bakin. Eh? Ba kunnuwa ba baki. Sai dai eh? To a dai gano da wanda na faɗi da wanda kuka faɗi, a binciko wanne ne yake daidai. Eh. To bebe idan yayi ishara ga matar shi ta saki, shi ma saki na aukuwa da wannan. Aw bi irsali rasulin, ko kuma da aiko da ɗan aike, ɗan saƙo. A aiko mata da manzo cewa ka je ka ce ma wance na fa sake ta. Ɗan aike, mugun ɗan aike kenan. Da baƙin jini. Ƙwarai da gaske, in bai hankali ba ai sai ya sha roce. To duka saki yana tabbata da waɗannan abubuwan da muka faɗa. Jama'a mun ji? Na farko shine mi? Lafazi ƙarara na saki. Rubutu Sai na uku, ishara. Sai na huɗu, aiko ɗan aiki ya je ya faɗa. Kai bata ji ba ga bakinka, ka aiko ɗan aike ne ya je ya faɗa. To duka saki na tabbata dalilin waɗannan abubuwan. Jama'a, mun gano waɗannan? Na gaba shine aka samu talaq, kashe-kashen saki. Kaso, ai an san kaso dai. Kashe-kashen saki shine awwalan ma ya ce na farko shine min haythul lafz, ta ɓangaren furtawa da baki, na farko kenan. To yanqasimu talaqu min haythul lafzi ila qismaini, yani saki ya kasu ta hanyar lafazi zuwa gida biyu. Saki ya kasu ta hanyar faɗa da baki zuwa gida biyu. Na farko shine as-sarihu, imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. As-sarihu shine kururutawa. Kururutawa, jama'an gane? Ƙarara ka faɗa, ƙarara kowa ya ji, ke wance na fasa keki, ƙarara kenan, kururutawa. Wa kinayatin, da kuma kinaya, wanka mai kamar jirwaye. Ko ya ake, ko jirwaye ake ta? Yawwa, jirwaye mai kamar wanka, to shi ɗin shine kinaya. Sai malam ya ɗauki na farko, ya ce fassarihu, kaga sakin da ake faɗa ake, wato sakin da ake ce ma sarihi, shine saki na fili ƙarar kowa ya sani. Huwa alladhi yufahamu mimma ma'aniyal kalam inda lafzi bihi, shine sakin da ake fahimta ta hanyar magana, ta hanyar furta kalami yayin da ka faɗi lafazi. Fahimtun bihi? Wala yahtamilu ghayruhu, ba a ɗauka saɓanin shi. Ba ka cewa ƙarar ka hito hili ka ce hajiya Turai na sake ki, kuma a ce a ai ba sake yake nihi ba, a ce ai wannan kalamin bai ɗaukan ma'ana saki. A'a, ko alama. Shine wala yahtamilu ghayruhu, ba ya ɗaukan wani saki, cewa ba a yi saki ba. In dai an yi lafazin saki, to saki ya tabbata. Ka ƙauli zauji li zaujatihi, kaman maganan miji ya faɗa wa matar shi ya ce anti ɗalikun, ke dai sakakka ce. An gane? Wance ke kau sakakka ce a yanzu cikin halin da muke ciki, lalle ke fa sakakka ce. Aw mutallaqatun, ke wance ke fa a yanzu abin saki ce fa, abin saki ce ke. Kaga kaman ba a sake ta ma kenan ko? A'a, shikenan, abin saki ce ki. Na uku, au dallaqatuki, kaga wannan ya hito a hili ko? Dallaqatuki, a ke wance na husa keki. Ƙasa Hausa wannan muka hisabawa da shi. Wance ke na husa keki. To wannan ana kiran shi sarih, as-sarihu. Wa kullu mashtaqqa min lafzi talaqi, duk kalmar da aka tsago, ishtaqqa, aka tsago ta daga lafazin saki, duk kalmar da aka tsago ta daga lafazin saki tana tabbatar da saki. Jama'a, mun ji? Amma wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i rahimahullahu yake cewa alfazu talaqi as-sarihatu thalathatun. Lafuzzan saki na fili ƙarara, in an ce sarihi, abinda ya hito ƙarara kowa ya ji shi ya fahimce shi kuma shine sarihi. Imamu Shafi'i yake cewa lafuzzan sakin da yake sarihi salasatun, guda uku ne. Yace na farko shine at-talaqu, saki ƙarara, ka ambaci saki ƙarara, wal firaqu, ka ambaci rabuwa ƙarara, Wasirah wasarah, ka ambaci wato kalma ta saki fili, sarah. Jama'an gane? Wa dhahaba Abu Hanifa wa Malik min al-Hanabila Abu Abdullahi ibn Hamid ila anna sarih at-talaq lafzu at-talaqi wahdahu, lafzu at-talaq wahdahu. A biyo karatun da kyau. Wa dhahaba Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa ya fahimci, ya tahi bisa fahimtar, wa Malik, Imam Malik ma ya tahi bisa fahimtar, wa minal Hanabila, daga 'yan mazhaba Hanabila akwai Abdullahi bin Hamid, shi ma ya tahi bisa fahimta anna sariha talaq, lallai sakin da ake kira na fili ƙarara, saki na fili ƙarara shine lafzu talaq, a ambaci lafazi na saki. Jama'a mun gane kuwa? A ambaci lafazi na saki wahadahu, ƙwara ɗaya ne tal. A ambaci lafazi na saki ƙwara ɗaya tal. Abinda waɗannan manya-manyan malaman guda uku suka tafi kan shi kenan. Amma ƙala Sheikh Amr Sulaim, Sheikh Amr Sulaim shi kuma yake cewa wa huwal asahhu wallahu alam. Yace wannan maganganun na Abu Hanifa da Imam Malik da Abu Abdullahi bin Hamid, yace shine mafi ingancin magana, wallahu alam. Ya mai da lamarin ilimi yana ga Allah gaba ɗaya. Kuma wa huwa zahiru ikhtiyar al-Imam al-Bukhari, shine zahiri mabayyanin magana na Imam al-Bukhari, shine magana ta fili ƙarara ta Imam al-Bukhari cewa lalle lafazin saki as-sarihu shine lafazi ƙwara ɗaya tal. Jama'a mun gane? A can baya lafazza nawa aka faɗi? Guda uku ne ko? Anti ɗalikun aw mudallaqatun aw dallaqatuki, dallaqatuki. Kaga wannan ya saba ma wancan lafazin nasu. Ai duka dai ya ce duk lafazin da za a tsago shi da kalmar saki to yana aukar da saki. To faqad qala, shine kuwa faqad qala fi sahihi, lalle Imam al-Bukhari yayi babi na musamman a cikin Sahih al-Bukhari, mujalladi na 3 shafi na 403, yace babun idza qala faraqatuki, idan miji ya ce wa matar shi ke na rabu da ke, aw sarrahatuki, ko ku ke na dai yi watsi da ke, ba ni tare da ke. An gane? Au khaliyatun, ko kuma cewa ke dai kin kadaita, ma'ana baki tare da ni, kin kadaita baki tare da ni. Ai imra'atun la raja la zauja laha, matar da bata da miji ita ake ce makhaliya, matar da bata da miji. To kina da aurenki sai mijin ke ce mata maki anta khaliyatun, shikenan kin zama baki da miji, kaga saki ne, saki ne, in ji wa, in ji Imam Bukhari. Bariyatun, kubutatta daga miji, kubutacciya daga miji. Aw ma uniya bihi talaqu, ko abinda zai taimaka wajen yin saki, a faɗi lafazin da zai taimaka wajen yin saki, fa huwa ala niyyatihi. In mutum ya faɗi haka, inji Imam Bukhari, to yana nan akan niyyar da yayi, akan niyyar da yayi. An gane bayanin kuwa?
Yana nan akan niyyar da ya iya cewa eh, na yi niyyar saki. Allah da yana kallon zuciya, ka Allah da hikima yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ai Allah ba ruwan shi da ku su wane ne, la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah na kallon zuciya ne. Mahallu nazarillahi awwalan hiya alqalbu. Wurin da Allah yake kallo ga dan adam farkon shi shine zuciya. Idan zuciya ta gyaru to shikenan, dan niyoyi gaba ɗaya suna tabbata maɓuɓɓugarsu shine daga zuciya. Zuciya ita ce take ba sauran jiki saƙo gaba ɗaya. Je ka yi kaza, ina jin kaza, daga zuciya. Eh, gaba ɗaya ita ce chief commander, ƙwarai da gaske. Saboda haka ana tambayan mutum ko ana fuskantar mutum wace irin niyya yake da ita. Shin yayi niyyar yin saki ne ko kuma yake nihi da wannan? Faraqatuki, sarrahatuki, anti khaliyatun, bariyatun, duka wannan fahuwa ala niyyatihi, inji Imam Bukhari, shugaban masu hadisi na duniya baki ɗaya, marwaita hadisi. Haza mala ya ce to kaga wannan wa talaqu sarihu, saki wanda yake na fili qarara, ya qa'u, yana aukuwa min ghairi ihtiyajin ila niyatin, ba tare da wato sai an buƙaci niyya ba. Al-ihtiyaju ma'ana shine niyya wa buƙata, ihtiyaj. Alhajatu ma ma'ana haja, buƙata, buƙata. Min ghairi ihtiyajin, ba tare da ana buƙata, ana buƙatuwa ba, ila niyatin, zuwa ga niyya, ba buƙatan niyya. Ku saurare da kyau jama'a. Wa talaqu sarihu, kaga saki wanda yake na fili ƙarara, ya ƙa'u, yana aukuwa ne min ghairi ihtiyajin, ba tare da an bukatu ba, ila niyatin, zuwa ga niyya. Ba buƙata sai kai niyya, ba buƙata. Ita niyyai tubayyinul murada minhu, wadda za ta bayyana wa mutane abin da mai sakin yake nihi. A'a, ba buƙatar wannan gaba ɗaya. Jama'a mun gane? Li zuhuri dalalatihi, saboda bayyana dalilan sakin. Hi ɗin li zuhuri dalalati hi ay at-talaq, saboda bayyanar dalilan sakin. Wa wuduhi ma'anahu, da ko ka ce faɗi ko ka ce fitowa fili ƙarara, shine wudu. Abinda gashi kana gani ƙuru-ƙuru shine alwudu. Ma'anar shi ta hito fili ƙarara. Jama'a mun gane? Yanzu ana zazzauna lafiya lau, madan ta kawo maka abinci da abin sha gaba ɗaya, ka ci ka ƙoshi, ka ci ka ƙoshi, ka sha ruwa. Sai ka ce Hajiya Jummai, ke na fasa keki. Da Allah yanzu ana buƙatar cewa sai an buƙaci, to yanzu Alhaji wace niyya gare ka? Ka yi niyyar saki ne ko dai? Bayan ka faɗa gashi ƙarara, ai ba buƙatar niyya. Yawwa, to shi ake nihi. Jama'a mun gane wannan at-talaqu sarihu, wannan shine ƙarshen bayanin shi. Sai na biyu, wal kinayatu, sakin da ake yi ya tabbata ta hanyar kinaya, ta hanyar kinaya. Hiyal alfazu allati tahmilu at-talaqa wa ghairihi, shine lafuzzan da suna iya ɗaukar saki, suna iya ɗaukar ba saki ba. To shi ake ce ma kinaya. Me ake ce ma kinaya a wajen saki? Shine mai gida ya faɗi lafuzzan da suna iya ɗaukar saki kuma suna iya ɗaukar abin da ba saki ba. Wannan shi ake ce ma kinaya. Mala ya ba da misali, ya ce ka ƙaulihi, kamar bayanin mai gida ya ce Faraqatuki, ke wance na rabu da ke fa, na rabu da ke. Lafazi ne na kinaya, yana iya ɗaukar na sake ki, yana iya ɗaukar a ai na rabu da ke, na tafi unguwa. Eh, duk ka gani? Eh, to ai ita ce ai kinaya kenan. Faraqatuki aw menene, aw sarrahatuki, ko kuma ke wance na sahale maki, na sahale maki. Sai ta tambaya in tana da wayo, to mai gida, mi ka sahale mani, mi ka sahale mani? A ke na sahale maki, ki je ki dawo, ba shikenan ba? Yawwa, to duk ana yin haka. Au ilhaqi bi ahliki, ko ya ce ke wance ki je gidanku, je ki gidanku kawai, je gidanku, kama hanya ki tafi gidanku, kan in tadda ke gidan nan, maza maza ki je gidanku. Ta ma kalma ce ta kinaya. Sai ta ce mai gida, to in tafi gidanmu ka sake ni ne? A ki je gidanku ina zuwa. Ai kaga shikenan ko? Ta au amruki biyadiki, ke yanzu dai lamarinki na hannunki, duk abin da kika ga dama, al'amarinki na hannunki. Ta ma kina ce, to ya kake nihi mai gida, lamarina na hannuna, me kake nihi da wannan? Ka sake ni kenan? A'a, ni ina magana ne a lamarinki na hannunki, duk irin abin da kike so ki yi, ki je ki kawai. Kaga duk dai kinaya ce. To duka wannan ana kiran shi kinaya. Wa nahwi zalika, da ma wani wannan kalam duk da zaka lankwasa game da matarka. Ka shiga rumbu ka ɗauro damin dawa, kana so ka ɗora mata, ta tarba kai, to ka saki mana, saki, to na sake ki, na saki. Yaya? Kaga duka dai wannan yana cikin kinaya. To na saki. To duka, to kinaya ake kiran shi. Yana iya ɗaukar saki na aure, yana iya ɗaukar saɓanin haka. Sai an tuhume ka cewa mi kake nihi da wannan kalma, kai za ka ƙwaƙwalo tsakaninka da Allah. Hukuncinka yana ga Allah. Ta yiwu da farko niyyar saki kai, ta ƙullu, niyyar saki ta ƙullu. To amma daga baya ganin wutar gashinka sai ka ce, a ni fa ba sakinta ne ba, ni ba na yi niyyar saki ba ne. To wannan yana tsakaninka da Allah. فإذا صدر لفظ من هذه الألفاظ من زوج لزوجته فهو بنيته. Idan har wannan lafazin ya riga ya gangaro ko ya afku min hadhihi al-alfaz, daga waɗannan lafuzan da muka faɗa, lafazi daga cikin waɗannan lafuzan sai ya gangaro min zaujin, daga mijin, li zaujatihi, zuwa ga matar shi, fa huwa bi niyyatihi, sai a tambaye shi wace niyya yayi. Don haka alƙali baya saurin kashe aure, sai kaga ana ta ja, ana ta sa lokaci, a je kotu yau a tattauna, a ce to an sa muku lokaci zuwa kaza. Ana nan ana ta ja, sai ya gano ya ƙure gaskiyan mai gaskiya duka da ƙaryan mai ƙarya duka, sai ya ƙure su, sannan ya aukar da saki. Jama'a mun gane? Ta fa huwa bi niyyatihi. Fa in nawa talaqan waqa'a. Idan yayi niyyar saki ne, to tabbas saki ya auku, ya riga ya gudana. Wa in lam yanwi lam yaqa. In kau ba saki yayi niyya ba, to saki bai auku ba. Mata masu rigima nan ake ta fama da su da irin waɗannan kinayoyin. Sai ce ai ya sake ni har saki uku ma, ai zaman haramun muke yi da shi, amma ya ƙi ƙyale ni in tahi. Ya je ya ce a ni ban sake ta ba. To ba sai a je a ga alƙali ba, sai alƙali ya hukunci, sai a gano wane ne ke da gaskiya. Na'am, da haka wa in lam yanwi lam yaqa, in kau bai yi niyyar saki ba, to saki bai auku ba. Me yasa aka faɗi haka? Fa an Aishata radiyallahu ta'ala anha Annabnatal Jawni lamma udkhilat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wadana minha qalat a'udhu billahi minka. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam laha laqad uzti bi'azimin ilhaqi bi ahliki, ilhaqi bi ahliki, sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya ana danganta abin da Aisha, amma riwaya ce baɗila, riwaya ce wadda babu, bata inganta ba a jingina ma Aisha wannan. Wai waccan riwaya cewa aka yi wannan ya jauni ɗin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura, ana ce mata Asma'u binti Nu'man ibn al-Jawn ibn Sharhabil. Asma'u kenan ko? Wai da aka kawo ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Aisha ta laƙana mata, tunda ita baƙuwa ce, saboda akwai kishi tsakanin mata. Duk matar da aka yi amarya, to uwar gidan so take yi matan nan da aka kawo sabuwa ta yi abin da zai ɓata wa mijin rai, nan take kore ta, ya wurgaɗe ta. Galibin mata haka suke, ba duka ba, a iya samu waɗanda suke ba haka nan suke ba. Jama'a mun gane? To wai sai ake danganta abin da Aisha, ana cewa ai Aisha ta naƙala mata cewa kalmar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so a gaya mashi, to a ce mashi a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah daga gare ka, ma'ana Allah ya raba ni da kai. Ai kaga wannan mugunyan magana ce, mugunyan magana ce. Aisha za ta faɗi haka? Diyar Siddiqu, kai, ko alama. Sai dai abin da yake tabbaci, abin da yake tabbas daga riwayar Imam al-Bukhari shine wannan magana din. Anna banata al-Jawn, Asma'u diyar Jawn, lamma udkhilat, lokacin da aka zo da ita, aka shigar da bina lil majhul, lamma udkhilat, lokacin da aka zo da ita gidan aure, gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadana minha, manzo Allah sallallahu alaihi ya kusance ta. Fahimtum bihi? Wadana minha, manzon Allah ya kusanci wannan Asma'u din. Qalat, kun san auren manzo sallam wato galibin shi na tausayi ne, galibin auren shi na tausayi ne. Ya gan mace cikin matsananciyar wahala sai ya ƙoƙari ya aure ta, domin shi Allah maɗaukin sarki ya ba shi damar ya auri mata fiye da huɗu. Mu kau fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masana wa thulatha wa ruba', bakin nan aka tsaye da mu wa ruba'. To shi kau ya wuce nan, ya wuce nan. Mata tara gaba ɗayansu, ga ɗakin wannan, ga na waccan, ga na waccan, ga na waccan, mata tara. Kuma Allah ya hore mashi, ya yardan mashi, yana iya zuwa ɗakin waccan, ya je ɗakin waccan, ya je ɗakin waccan, ya je ɗakin waccan, dare guda. Allah ya hore mashi. Amma duk da haka manzon Allah, saboda cikakken adalci, sai ya riƙa raba masu kwana. Ke ke da kwana kaza, ke kina da kwana kaza, ke kina da kwana kaza, ke kina da kwana kaza. To wannan shine. Dan haka wannan baiwa Allah da manzon Allah ya kusanto ta, sai ta ce a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah daga gare ka. Faqala lahan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ma wannan Asma'u din, laqad uzti, lalle tabbas kin nemi tsari bi azimin, da abin da yake babba, kin nemi tsari daga abin da yake babba. Sai ce to tunda haka ne, ilhaqi bi ahliki, ki je gidanku, tafi gidanku. Al'ahal ba ƴan uwa ba, ki je wajen ƴan uwanki, koma wajen ƴan uwanki. Jama'a mun gane abin da ya ce? To yanzu me ake so a hito mana da shi cikin wannan hadisi din? Me ake so a gaya muna? Kinaya. Kaga ilhaqi bi ahliki za ta ɗauki na sake ki, In kuma aka dawo aka ce, to me kake nihi mai gida? Zai iya cewa a'a, ni na ce ta tahi ne gidansu dan a yi mata faɗa, ko ta gashin daɗi ne zaman gidan, ta samu wani darasi na musamman. Duka yana ɗauka haka. Jama'a, mun gane abin da ake karanta da mu ciki ko? To wannan shine dangane da abin da shahi kinaya. Thaniyan, a kaso na biyu, min haythu ta'liqi wa tanjizi. Saki yana tabbata ta hanyar ta'liqi, allaka saki da wani abu, karata ya saki da wani abu, da kuma tanjiz, cika saki da wani abu. Tanjiz shine zartawa ko cikawa, shine tanjiz. Fahimtum bihi? To za mu shiga ciki. Sigatu talaq, siga ta dalaki, ta saki, shine imma an takuna munjizatan, ko dai ta zama saki ne, wato kalmai ta sakin ta zama munjizatan, zartacciya. Zartacciya, mun gane zartacciya ko? Wa imma an takuna mu'allaqatan, ko kuma kalmar sakin ta zama ratayayya. An gane shi? Wa imma an takuna mudafatan, rababbiya, ko kalma ta zama rababbiya. Akwai kalma zartacciya, akwai kalma ratayayya, akwai kalma rababbiya, an raba ta da wani abu. Dukkaninsu idan abin da aka jingina abun bai tabbata ba, to sakin har yanzu shi ma bai kai ba. Za mu ji nan gaba. Malam ya ɗauki ta farko shine imma an takuna mudafatun ila mustaqbalin, ko mudafatun ila mustaqbalin, an jingina ta da abin da ke zuwa nan gaba. Fal munjizatu, kalma zartacciya ta saki ita ce, hiyallati, ita ce wadda qasada man asdaraha wuqu'a talaqi bil hali, ita ce kalmar da mai faɗatta wato ta gangaro daga bakin shi ne domin aukar da saki fil hal, nan take. Mun gane? Kalmar ta gangaro daga gare shi, asdaraha, ya gangaro da ita kalma ɗin. An gane? Wuqu'a talaqi, don aukar da saki. Mun gane? Jama'a, mun gane bayanin nan? Ta hiya allati qasada, ita ce wadda man asdaraha, man asdaraha, wanda ya gangaro da ita, qasada, ya nufi. Ina son ɗauko fa'ili da mafa'uli, karatun zaure. Hiya allati, ita ce kalmar da man asdaraha, wanda ya faɗe ta, ƙasada, ya yi nufin wuƙu'a ɗalaƙi, aukar da saki, fil hal, nan take. An gani yadda muka je muka dawo? To, kowa ya gane abin da aka waɗi ko? Ka an ya ƙul, kamar shi mijin ya ce, ka an ya ƙulu zauj ar-rajul li zawjati, kamar miji ya ce wa matar shi, anti ɗalikun. Ai mun faɗe shi ɗazu ko? Ke dai sakakka ce, ai ke sakakkiya ce. Wa hukumu hadha talaq, hukuncin wannan kalmar da ya faɗi ta saki, annahu, shi da ya sakin nan, ko kuma annahu hudin na sakin ne, annahu, shi sakin nan, ya ƙa'u, ya auku ko yana aukuwa, fil hal, nan take, mata sadara min ahlihi, sadda kalmar ta gangaro min ahlihi, daga mai ita. Jama'a, mun gane abin da na faɗi? Wa sadafa Mahallan lahu, kuma ta haɗu, sadafa ay laqiya, ta haɗu da wurin da za a yi sakin. Ina ne wurin da za a yi sakin? Ina ne wurin da za a yi sakin? Matai. Yawwa. Wa sadafa mahallan lahu, kuma ya haɗu da wurin da za a yi sakin. Jama'a, mun gane abin da ake faɗa? Ta. Dan ba na son a yi ta zura ba a fahimtar me ake cewa. Da haka kalmar nake maimaita wasu abubuwan. Wannan shine saki zartacce. Saki zartacce. Sai na biyu. Wa ammal mu'allaqa, kalmar saki wadda take ratayayya, ita ce yanzu malam zai karantar da mu. Al-mu'allaqa wa huwa ma ja'ala az-zawju fihi husulu talaqi mu'allaqan ala shartin, mithlu an yaqula az-zawju li zawjatihi: anti taliqun idha dhahabti ila fulanatan, aw idha dakhalat fulanatan ila baiti famra'ati daliqun. Mun gane dai abin da yake nufi ko? To, saki ratayayye shine, wa huwa shine ma ja'ala zawju, sakin da miji ya sanya mi fihi husulu talaqi mu'allaqan ala sharɗin, ya sanya shi ala sharɗin, akan sharadi. A lura, wa huwa shine sakin da ma ja'ala zawju, wanda azawju miji, ja'ala ya saka, ya sanya shi ala sharɗin, bisa sharaɗi, fihi a cikin shi, husulu talaqi, saduwar sakin ya zama mu'allakan ratayayye. Sai an yi da gaske a gano, don ko da Hausa za ka faɗi gaba ɗaya, to sai an samu wannan fi'ili da fa'ili da mafa'uli ɗin nan. Mithlu, misalin, an yakuna zawju li an yakun an yaqula zawju li zawjatihi, miji ya ce wa matar shi: anti dalikun, ke sakakkiya ce hake, amma sakin yana aukuwa ne, na rataye sakin ne, idza zahabti ila fulani, in har kika kuskura kika shiga gidan wani ko kika je wajen wance, bakin aurenki. Saki ne. Jama'a, gane? Au ko kuma mijin ya ce wa matar shi: idza dakhalat fulanatan ila baiti famra'ati daliqun, in na yi in raba ki da wanci, ba ni son wanci tana zuwa gidan nan. Ai akwai irin waɗannan matan ko algungumai. Duk ranar da wance ta sake zuwa gidan nan, to bakin aurenki, ke sakakka ce. Shikenan. Jama'a, mun gane? To in wancan bata zo gida ba, ta saku? Yawwa, to kaga an rataye sakin da wannan zuwa. Yawwa, ai shikenan, ai shikenan. Ko da bai, ai tunda shi ba zama zai yi kiwo ba, ita ya gaya mawa. Eh, a'a, ko ba wanda ya ganta lokacin da ta shigo gidan, amma dai ta zo ta tarar da matar gidan. To matar gidan ta san cewa eh, wancan nan ita ce aka rataye sakina da ita, kuma ga ta ta zo gidan nan. To shikenan, harka ta lalace. Eh, ai algunguman mata ba sai an gayyace su ba. Ai daga ƙofar gida za ta yi mata kashedi, ta ɗauki taɓarya, kakki ƙara zuwa gidan nan wallahi. Ai kaga bata so ba kenan, ta buƙaci a ɓata. To shi mijin dama buƙatar shi su ɓata, ya zan babu alaƙa tsakaninsu. To ai kaga saki dai bai tabbata ba, bai tabbata ba.
Eh, ko kuma ta shigo gidan amma bata tadda matar gidan ba, matar gidan ta hita ta je asibiti, sai ta shigo gidan ta tadda yara, kai jama'a yara, kai ina mamanku? Mamanmu ta tafi asibiti kaza kaza. Ta ɗan yi jim sai ta hita ta tahiyarta. Ai kaga matar bata sani ba, kuma ba da yawunta ta shigo gidan ba, sannan kuma shi mijin bai sani ba. Amma da ta dawo ta tadda 'ya'yanta, 'ya'yan suka ce ai wance ta zo gidan nan, ta san an rataye sakinta da shigowa gidan wannan matai. Sai ta yi maza maza ta ce wallahi kake ƙara zuwa gidana, har abada ba na son in ganki gidana. Ta yi mata kashedi, shikenan shikenan an zauna lahiya. Dama kuma abin da mijin yake so kenan. To jama'a mun ji wannan. Eh.
Ta shigo.
Eh.
Ta dawo ta same ta sun zo sun gama gidansu ta fita, mijin bai sani ba.
Ina, ai ita ta sani dai ko ta san an rataye sakinta da ita, shikenan ai harka ta lalace. Tun da mijin, duk da mijin bai sani ba, to yanzu ita ta san zaman da take da shi.
Guda kenan, sai guda kuma ta shigo ba ta nan kamar da kai ba kai bayani.
Eh.
Tana fitowa kuma shi mai gidan ya zo ya zartar da fitowar ta.
Eh, ai mai gidan zai shiga gidan ko? In ya shiga gidan zai tarar da matar gidan ba ta nan, kaga bai dora mata komai, bai dora mata laifi. Ta dawo ita matar gidan ta tar da mai gida a gida. Ke hajiya, wai ya aka yi wance ta shigo gidan nan? Wance kuma? Eh, wallahi ban san ban waye ce ta shigo man gida? Ai ni ban ma san ta zo ba wallahi. Ai da na tadda ta gidan nan da kaga yadda za mu yi da ita, da na fasa mata kai. Ai kaga shikenan ta wanke. Eh, ta wanke kanta, ai shikenan. Yawwa, kaga bata da laifi ko guda. To wannan shine. To dai jama'a, malam ya ce wa hukumu hadha talaq, hukuncin wannan sakin, annahu in arada talaqa inda wuqu'i sharti. Ai sharadi ne duk aka gita ko? Lallai idan har yayi nufin saki idan wannan sharadin ya auku, fa huwa kama arada, lallai yana nan kama yadda ya nufi. Kama arada, yana nan kama yadda ya nufi. Fa huwa menene? Fa huwa yaminun ko? Fa huwa yaminun. To shi wannan ya zama kamar rantsuwa ne. Illam yaqa ma halafa alaihi, idan mutum ya yi rantsuwa amma abin da ya rantsuwa a kan shi bai auku ba. Na yi tsallake? To, fa huwa kama arada, lalle yana nan matsayin abin da ya nufi shine saki. Na'am, yani ya kawo talaq bi tahaqquqi sharɗi, ga can ƙasa. Saki ya auku saboda tabbatar sharaɗin da ya rataye sakin da shi ko? Wa amma in qasada bihi al-hadd ala al-fi'li aw at-tarki wa nahwi dhalik wa yakrahu wuqu'a at-talaq wa huwa yaminun. Wa amma in qasada bihi al-hadd wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Al-hadd, amma idan yana nufin kwaɗaitarwa ne da wannan sharaɗin da ya gitta, mun gane sharaɗin aiko? Idan yana nufin kwaɗaitarwa ne da wannan sharaɗin da ya gitta alal fi'ili, akan ta riƙa aikata kaza, ta riƙa yin wani abu. Jama'a an gane? Idan ya fita wannan algungumar ta shigo gidan, to lalle kasusuwan da suke sanya kasusuwa ne munana, abin da suke yi bai da kyau, yara suna gaya mashi. Amma in bata zo ba, kullun idan bata zo ba tilawa alqur'ani take yi, ta tsara tilawa alqur'ani. To sai yayi mata irin wannan kalmai, kaga yana nihin ya kwadaitar da ita ga tilawa alqur'ani kenan ko? Shine wa amma in asada bihi, in yayi nufin wannan sharadin alhaddu, me yake nihi? Yana nihin kwadaitarwa alal fi'li, akan aikata abin kirki, awi tark, Ko dan ta bar yin abun banza. A in wannan algunguma ta shigo, abin da suke yi gulma suke yi da cin naman mutane da wato abin nan haɗa wani da wani a wannan zaman da suke yi. To dan ta bar wannan ɗabi'ai shi na sa ya mata irin wancan sharaɗi ɗin. Wa nahwi zalika, da makamancin irin wannan misalin da ya ba da. Wa yakrahu wuqu'a talaq, ba yana nihin aukuwar saki ba, ba yana nufin aukuwar saki ba. An gane bayanin? To fa huwa yaminun, wannan ya zama kamar rantsuwa, ya zama kamar rantsuwa. In lam yaqa ma halafa alaihi lam yalzamhu shay'un. Idan abun da mutum ya yi rantsuwa akan shi bai auku ba, ai kaga rantsuwar bata tabbata gare shi ba, ba abun da ya auku gare shi, ba abun da ya tabbata gare shi. Nami na hinsi na kafara kenan ko? Wa in waqa'a, in kau har abin da ya rantsuwa akan shi ya auku, to a nan kuma lazimathu kaffaratu yaminin, kafarar rantsuwa ta lazimce shi. To kamar haka nan wancan yake. Jama'a mun gane? A nan ga numba nan an saki ƙasa ko? Alwajiz, malam ya ce ka je cikin Alwajiz fi Fiqh Sunna, zaka samu ƙarin bayani, ga nambobi nan. Wa sayatil hadithu ala kafaratil yamini fi kitabil ayman wan nuzur insha Allah. Abinda ake hukuncin kafara rantsuwa zai zo nan gaba insha Allah a cikin littafin rantsuwa da alwashi, labarin zai zo nan gaba. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa hiya yaminu laghwin, ana nufin ya zama rantsuwa, rantsuwa ta wasa, yasassan rantsuwa. Wane, daga ina kake? Wallahi daga gida nake. Wane, to kafin kai to ko ka ci abinci? Wallahi na ci abinci. To wane, ai anya kawo abincin nan ka koshi? Wallahi na koshi. Kaga lagawul yamini kenan, yasassan rantsuwa kenan, ba ta buƙatar kafara, ba ta buƙatar kafara. Sai dai yawan rantsuwa ga maganganun ɗan adam, abin da da mutum zai faɗi sai yayi rantsuwa, tana cin imanin mutum. Allah sauwaƙe. Walaysa ala sahibihima shay'un. Lagawul yamin, mai yin ta baya da komai na kafara, ba sai yayi kafara ba. Jama'a mun gane? Hal yumkin an naqifa huna? Yawwa. To ya kamata mu tsaya nan ɗin. In Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu cike namba ta uku, shine as-sigatu al-mudafu ila mustaqbalin. Sigal, wato lafazin da mutum zai faɗi amma ya jingina shi da abin da ke zuwa nan gaba, ko na wata kaza, ko na shekara kaza, ko na lokaci kaza, duka dai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amfane mu da abin da muka karanta daidai, wanda muka ɓata don rashin ilimi ko rashin fahimta Allah ya muna gafara, ya sanya ya zama dalilin shigan mu aljanna ranar kiyama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.